Barkanku da zuwa tashar jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya. A yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya, ko mu ce a faɗin Afirka, ko kuma mu ce a faɗin Najeriya, suke ta faman tofin alatsi ne ga jaruma Rahama Sadau da kuma zage-zage. A hannu ɗaya kuma, idan muka yi duba ga masana'antar da jarumar ta fito daga ciki, wato masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ita ma fa ba a baro su a baya ba, yayin da jarumai manya da yara, abin nufi tsofaffin jarumai da sababbin jarumai, su ma kowannensu yana wallafa bidiyo na tofin alatsi ne akan jarumar, wanda a bisa alƙaluma da muka duba an samu kusan bidiyo na jaruman kusan 48 waɗanda suka fito suka yi tofin alatsi ne, suka kausasa murya akan jarumar a bisa ta'adarta ko kuma al'amarin da take aikatawa, wanda an sha ja mata kunne ba su ɗaya ba su biyu ba, amma ba ta bari, sai dai ta bari ya huce, daga bisani ta ƙara ɓillowa ta wata hanya. To ana cikin haka ne sai aka yi wani duba, aka yi hange cewa mai ya hana jarumi Sadiq Sani Sadiq kasancewa cikin jaruman da suka tofa albarkacin bakinsu? Shin abin da Rahama Sadau ta yi daidai ne? Abin da ta yi ɗin bai taɓa zuciyarsa ba? Me yasa bai tofa albarkacin bakinsa ba, ko da ta hanyar yin bidiyo ko kuma ta hanyar yin rubutu ta shafinsa? Wannan al'amari ne abin duba. Shin wasu suna alakanta abin da cewa ko hakan yana da alaƙa da abotar da kuma wato haɗakar kasuwanci da suke yi da jarumar, wanda hakan ya sa ba zai iya fitowa ya faɗa mata gaskiya ba? Ku biyo mu. Idan muka yi duba na tsanaki, za mu ga shi kansa wato The King of Kannywood, Sarki Ali Nuhu, ya fito ya yi wani rubutu, duk da kai tsaye rubutun nashi bai nuna kai tsaye ga Rahama yake nufi ba, amma kuma ga dukkan mai hankali da basira ya fahimci mai Sarki Ali Nuhu yake nufi a cikin rubutun, domin ya yi magana ne akan cewa muna roƙon Allah ya tsare mu daga girman kai da kuma izza, ya sa mu zama masu karɓar gyara. Ya yi dai wasu maganganu a fakaice, wanda kuma ya roƙi Allah cewa ya ƙara musu son manzon Allah, ya kuma tsare su daga dukkan wani abu da zai jefa su a fishin Allah ko ya raba su da ma'aikin Allah, wanda dai ya yi rubutunsa a fakaice. Amma shi ka jarumi Adam A. Zango, da aka fi sani da Prince Adam A. Zango, shi kam ya fito shi ma ya yi jawabinsa kusan tsirara, wanda har da kama sunan Rahama Sadau. Idan muka ƙara yin duba, za mu ga jarumi Lawan Ahmad, wanda ya fito har sunanta ya kama, sai da ya zage ta kusan sau biyu. Kazalika idan muka yi duba da matar marigayi Ahmad S. Nuhu, Hafsa Shehu, ita ma fa ta fito ta yi batunta, wanda ta sha kukanta, sannan kuma ta yi Allah isa ga Rahama Sadau, sannan ga iyayenta, domin ta ce Rahama Sadau ba komai bace face annoba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kazalika dai haka dai jarumai da daraktoci da producers da mutane da yawa, kowanne ya tofa albarkacin bakinsa, amma abin da ya ba mutane mamaki shine ba a ji yadda Sadiq Sani Sadiq ko kuma wani abu da ya furta game da wannan al'amari ba, ko da kuwa zai yabi Rahama Sadau ne ko kuma zai kasance a bayanta ko kuma zai fito ya gaya mata gaskiya, musamman akan sakin wayannan hotuna na tsaraici da kuma abin da ya biyo ƙarƙashin hotuna, wato na wani comment na wani kafiri la'anannen Allah wanda ya ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya ba kowa mamaki shine yadda aka je Sadiq Sani Sadiq ya yi shiru, ko duban alaƙar da ke tsakaninsu da jarumar ya ji shi ba zai iya tofa albarkacin bakinsa ba, kuma yana gudun zaki idan ya goyi bayanta, shi yasa ya bar abin a zuciyarsa. Abin da mutane suke so su ji kenan, wanda al'amarin shine abin da ake ta ƙoƙarin ganowa a halin yanzu. Daga ƙarshe, abin da mutane da yawa suka jahilta ko kuma suka kasa fahimta shine menene soyayya, menene ƙauna, menene wato kana son mutum kuma na kana ƙaunarsa. Ba wani abu ake nufi ba, ba idan ya yi abin sharri ko kuma na ƙarya ka goyi bayansa shine soyayya ba, ko kuma idan ya aikata wani abu wanda bai dace da addininsa ba, wannan fa shine babban ƙiyayya idan har zaka goya masa baya ko kai shiru ka ƙyale shi. Soyayya da ƙauna shine yayin da mutum yayi ba daidai ba, ka ganar da shi cewa ba daidai yayi ba. Idan ya kuskure, ka ganar da shi a bisa kuskurensa ta hanya cikin kalami masu ma'ana da daɗaɗa rai, masu.
Sanyi domin mutum ya fahimce ka, amma muddin mutum zai yi wani al'amari don kana tare da shi ka ƙi gaya masa haƙiƙanin gaskiya, to haƙiƙa wannan ba soyayya ba ce, face wannan ƙiyayya kake masa, amma ba za ka gane hakan ba sai lokacin da abin ya kai wani mataki da Allah zai yaye hijabin da ke cikin ƙuntatawa da baƙin ciki da kake wa rayuwarsa. Domin idan ɗan uwanku ya faɗa rijiya, guga kuke sawa ku tsamo shi. Kazalika idan ɗan uwanku ya faɗa cikin kogin zunubi, kamata ya yi ku tsamo shi da nasiha.